Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a yau, yana da buƙatar ya koma ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun bidiyon mu kai tsaye a duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba. A yau na zo da saƙo na musamman, musamman ga marowata wanda ɗabi'arsa shine rowa. Zan ba da wani labari wanda yake mai ban mamaki tare da hikima a cikinsa. A zamanin da ana ba da labarin cewa akwai wani mutumi wanda mai tsananin dukiya ne, ya tara dukiya, ga kuɗi ga komai, amma baya ciyar da komai daga cikin wannan dukiyar tasa, shi nema yake ma a bashi. Kogi bai ƙi daɗi ba, nema yake ka bashi, amma shi baya so ƙwandala tasa ya fitar a cikin dukiyarsa. Saboda haka ana nan ana nan, wata ran wannan marowaci sai ya nufin zai yi tafiya zuwa wata alƙarya mai nisa. Saboda haka ya ga ce, kai, wannan dukiya ta ba zan bar ta ba. Sai ya sami irin doguwar hulan nan, sai ya tattara dukkanin dukiyar da yake tare da ita, kuɗinsa kenan, sai ya zura su a doguwar hula. Da ya saka, sai ya ɗora hula a kansa. Saboda haka irin jirgin ƙasan nan ne, aka zo aka hau jirgin ƙasa aka fara tafiya. Ka san al'ada yawanci jirgin ƙasa in aka zo tasha akan iya tsayawa ko dai a yi sallah ko a yi wasu buƙatu. To bawan Allahnka duk inda aka zo wata aka zo tasha ta jirgi aka tsaya za a ɗan yi wasu buƙatu, sai ya fito bakin jirgi ya ta bara, yana roƙa a wajen mutane, yana cewa, yana riya cewa ba shi da abin da zai sai abinci, a taimaka mu, a taimaka mu. Saboda haka haka ake tattara mai kuɗi a taimake shi. To da Allah ya tashi jarabtar mutumin naka, wayanka wani ya fi ka, sai Allah ya turo wani ɓarawo irinsa, ko kuma shi marowaci ne, to sai Allah ya turo ɓarawo daga cikin ɓarayi. Saboda haka sai ya je ya siyo abinci mai rai da lafiya. Saboda haka bayan ya siyo abinci, jirgi ya ɗan fara tashi, ya fara slow yana tafiya, sai ya taho a guje ya samu wannan marowaci ya ce, da Allah ɗan riƙe mu ta tagar jirgin, ya ce riƙe min wannan abincin domin in ƙoƙari in ɗafo ni ma in shigo, saboda jirgi ya tashi bana nan. Sai ya riƙe masa. Mutumin ka ya zuro kai daga ƙofar jirgin ƙasa zai karɓi abinci, sai ya zare hular, ya tumɓuke hular, ya ruga da gudu ya yi tafiyarsa. Bawanka ya fashe da kuka, bawan Allahnka ya yi nadama akan wannan tsananin rowa tasa. Ka ga ya asara, da ciyarwa ya yi ko ya je ya zauna ya ci abinsa ya fi masa alkhairi da a ce ya baro garinsa ya ebo dukiyar kuma ƙarshe ya asara. To a cikin wannan kissa ake faɗakar da mutane ka zamto mai yawan alkhairi, kar ka zamto mai kwaɗayi. Ya zo a hadisi manzo Allah yake cewa manzo Allah ya hana man'an wa hatin, kwaɗayi da ruwa, kwaɗayi da ruwa. Mutumin da zai ringa kwaɗayi kullum a bashi, shi kuma ba zai bayar ba. To kada mu zamto haka, mutane mu zamto masu yawan kyauta. Abin da ka bayar shine naka, zaka samu lada a wajen Allah maɗaukin sarki. A cikin wannan kissa tana nuna mana alkhairi na kyauta da kuma sharri na tsananin rowa. Shi mai rowa kullum baya wadatuwa, kullum nema yake a bashi, ba zai taɓa wadatuwa da abin da Allah ya bashi ba. To muna fata Allah ka shirye mu, Allah ka ba mu wadatar zuci, Allah maɗaukin sarki ka azurta mu da arziki na zuciya da kuma alkhairai. Fitintunu na zamani Allah ka kare mu, duk wani sharri Allah ka kare mu. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalam.